Wato ku kula da su masussuka, su manufarsu duk mafi yawan ahkamun musulunci suna cikin littafin Bukhari da Muslim da sauran littafai guda huɗu, sittatu sahih in ka haɗa su shidda, da kuma Muwaɗɗa Maliki gehe in ka haɗa. To idan sun ka kashe su, sun ka kore musulmai su, sun ka ce ba su yarda da su ba na ƙwarai ba sai Ƙur'ani. To da kun yarda kun amince, ƙaryar ku ta ƙare. Ƙur'anin ma buge za su yi, wallahi ba su yarda da shi. Ƙarya ce, wallahi yaudara ce. Don masussuka ya fara gina, bai san ana kallo ne ba. Aƙidar ka, manufarka, akwai na gaba gare ka, akwai mayan malamai 'yan taɓargaza waɗanda sun kai ka. Bari mu gaya maka ɗan sashin wanda kuke yi dubarun wannan shimfiɗa da kaji na cewa Buhari ɗan ta'adda na, yana ƙarewa. Kun za akwai wanda suka ce Ƙur'anin ma wanga 'yan cikin 'yan Shi'a, don Shi'a sun kasu gida-gida. Akwai wanda suka ce ma Ƙur'ani wanga da muka karatu, Jibrilu ɓacewa na ya ɓace ya ɗime wurin Sayyidina Ali, an ka aika wurin Muhammadu. Ka gane, suna da yawa masu aƙidodi daban-daban. Aƙidan masussuka ya fara hituwa da ita ga hili. Ya kawo hadisai guda biyu, hadisin Aisha da na Abdullahi bin Abbas. Aisha ta ce, ko baka labari annabi ya ga Allah, ya ƙiri ƙarya ya jingina ga Allah. Abdullahi bin Abbas ya ce annabi ya ga Allah. To wani za a ɗauka, wani za a yi? To kaga da ya daɗi, kaga shi ya nuna jahilin matsalarta. Ai mu muna da ƙa'ida ta jam'i na nusus, ba wanda kai bayan ɗaya karatun nan yake ba. To kana ƙare nan da ya buge kwale zai koma wurin Ƙur'ani. Sai ce to ai Ƙur'ani Allah ya ce wattaqullaha haqqa tuqatihi, kuma ya ce wattaqullaha masada'atu. To wacce za a ɗauka? Masu wannan zai ce kaga wagga magana ta Allah ta Muhammadu ya soke ta Allah. Ƙur'anin ma wallahi ba za a baka da shi ba. Suna da akwai wani malami da aka tambaya, Ƙur'anin ma sai kawo shakka, ya ce an ce Ƙur'ani magana Allah ta, kuma an ce magana Allah ba ta da harafi. To wanga tarnaƙin kaka za ka yi? Kuma ga Ƙur'ani yana da harafi. To tun da bai da harafi, shi wanga Ƙur'ani nawa na? To suna nan suna da manuwa daban-daban. Abinda an manuwarsu kawai kashe la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sai dai wa ya'aba Allahu illa an yutimma. Wallahi ba ka iyawa. Masussuka da almajiranka, wallahi duk ba ku iyawa. Kuma ga hili nan ga mai doki, Maitatsine yayi, babu bala'in da bai ba, ko bai zan tarihi ba. To wallahi ko kai masussuka ka yi haƙuri, kana da hadaf wanda kaka son ka cimma. Amma Najeriya Allah ya taimake ta da malaman sunna, kuma wayayyi, kuma makaranta, kuma masu kula da abin da ka gudana. Wallahi ba za ka iya ba. Kuma ga hili nan ga mai doki, akwai lokacin da za a kai an wuce da saninka. Ƙur'ani da hadisi yana nan daren lahiya. Ya za ka ga mai yawan musulmanmu sun samu sa'a su don ba su da karatu, ba su karatu. Mutum na son Allah, yana son manzon Allah, yana son musulunci, amma bai karanta ba. Ba dole a tai da shi ba, dole a tai da shi. To waɗannan hadisai a wurin su masussuka duk suna kashe su, amma manuwa Ƙur'anin nan da ana arabkawa da ka yarda da hadisi, lalle wanga ya gashi wanga ya, to ko aya ga wanga ga wani za a ɗauka. To ka je masussuka, yana baka shawara, ka san wanda aka haɗa nasussuka in sun ka zo da na Aisha da Abdullahi bin Abbas, ka san dalili ni an mafari. Kuma wallahi ba wai karatun addini kawai ba, ko karatun likitanci yana da wannan. Wallahi yana da saɓani ko karatun likitanci. Wani likita zai cewa ka sha ruwa da yawa saboda ƙoda ka ta wanke, saboda idan kana shan ruwa da yawa mahitsararka za ta yi lahiya. Wani ya ce kar ka sha ruwa da yawa, in ka sha ruwa da yawa za ka samu matsala. Kuma duk likitoci na. Ko ba ku mu ba, babu ilimin da babu irin wannan matsala, babu shi. Ba haka matsala ta wadda waye ya gare mu, mun san da ita, kuma za mu zo kan ta ɗaiɗaiɗai insha Allah. Na kawo wannan tsakiya saboda na cewa to ai hadisan ma ba na ƙwarai na ba. Ai Buhari ma ɗan ta'adda na, Buhari Allah shi san mai.
Wallahi Masussuka kai ɗan ta'adda in baka sani ba. Kuma bayanin ka ya nuna wallahi baka san ma mi a karatun addinin musulunci ba, illa ka yi halbe, ka hwaɗo, ka ba abubuwa bila adadin wanda baka san kansu ba. Allah ya ba mu ikon gyarawa. To mun ji wanda ake mukayasa, kun ga matsayin manzon Allah ya haɗi, mata ce ta haɗi. A musulunci wannan ba illa ba ne. Mai neman bayani, mai neman ya samu ci gaba, ba laifi a faɗa shi faɗa don ma'ana ta hito. Yanzu mun ƙaru ko ba mu ƙaru ba? Allah ya sa mu dace. Haza wannan, wahum yahud, su Yahudawa ne. Rafaqa bihim sallallahu alaihi wasallam, annabi ya yi musu sauƙi, la'allahum yahtaduna, ko za su shiryu. Ai shine da Allah ya ce ma in kun dubi Qur'ani, wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara aw yakhsha. To annabi ya tausaya ma nan su ma Yahudawa, ko wala Allah su shirya, wala allahum yanqaduna lil haqqi, yana yiwa su bi gaskiya, su jayu ga gaskiya, wala allahum yastajibuna da'iyal iman, yana yiwa su karɓa wa mai kira zuwa ga imani. Faman la yujib da'iyal lahi, kamar da Allah ya ambata. Fa hadha al-amru, wannan al'amari, fa hakadha al-amru bil ma'ruf, haka umarni yake da alheri, a lallaba, a lallaba. Duk wanda zai umarni da alkhairi haka zai yi. Wannahi, mai hani, anil munkari, daga abin da bai kyau. Al-muwaffiq, wanda abin dacewa, bitaharri, da kirdada, arrifqa, sauƙi, wal ibaratil munasiba, da kuma ibarori waɗanda suka dace. Domin kowane bagire yana da abin da ya kamata a kansa. Wal alfadu, lafuza, tayyiba, masu tsarki, inda ma yamurru, inda yake wucewa, ala man qassara, ga wanda ya taƙaiciya, fi zalika, cikin wannan, fil masjid, cikin mazauni. Yanzu Masussuka ya ce ma Buhari ɗan ta'adda, Abdul Jabbar shi ma ya ce ɗan ta'adda. To yanzu in mun zo wa Masussuka wa'azi, irin lafazin da ya amfani da kan Imamu Bukhari, ce mai ɗan ta'adda, shi ma sai mu ce ma ɗan ta'adda. Manzon Allah an ce mutuwa ta tabbata kai ne ce kanku. Muna da hujja ko ba mu da? Eh? Da haka yanda Masussuka ya ce ma Imam Bukhari ɗan ta'adda, wanda mu Ahlus sunna wal jama'a na duk duniya bayan Alƙur'ani ba mu da kamar Bukhari da Muslim. Masussuka, idan ka zo ka ce ma waɗanga malamai 'yan ta'adda, kai in ba mu ce ma ɗan ta'adda ba, ai ba mu rama ba ko? Ko mu rama? Manzon Allah an ce mutuwa ta tabbata kai ne ya ce kanku da yan rama. Miya illan mu? Masu ganin laihin mu, jahilci na kacin ku. Matsalar ga ilimi ne, ba wai son raina aka yi ba, ilimi ne. Kai don ba ka da gaskiya kaka ganin son raina aka yi. Ai mutum ya toce mu babanka ɗan ta'adda, kace mai ɗan ta'adda, miya illaka? Wa ya fara? Wanda ya fara shine azzalumi fa. Allah ya shirye da mu. Mala yake cewa, aw fi dariqi, ko cikin hanya, aw fi ayyi makanin, ko cikin kowane bagire, yad'uhum, yana kiran su, bir rifqi, da sauƙi, wal kalami tayyibi, da magana mai tsarki, hatta walau jadaluhu, da su yi mai jayayya, su yi jayayya da shi, fi shay'in, cikin abu, khafiya alaihim, wanda ya koyi gare su, aw kabaru alaihi, ko sun yi mai girman kai, yujadiluhum, yana dai jayayya da su, billati hiya ahsanu, wadda tahi, kama qala subhanahu, kuma da Allah ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Allah ya ce kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka bil hikmati, da Qur'ani. Saboda Allah ya ce wa zakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Sannan wa mau'izatil hasana, da abin nan wa'azi mai kyau, bayani gamsasshe daga masdari ne ko marji'i ne, kana da na gaba. Kakkai tafsirin da ba ka da na gaba a kai ne. Yanzu misali ni ce bil hikima, sai ni ce bil Qur'ani.
Ni ya hujjata? Domin wa zakir bil Qur'ani. Al-Qur'an, at-tafsir Qur'ani bil Qur'ani shine A. Wa at-tafsir Qur'ani bis sunna shine B. Al-Qur'an, tafsir Qur'ani bil ma'thur shine C. Al-Qur'ani bil ra'a, at-tafsir Qur'ani bil ra'yi shine to ka sani ba sai na hada ba. Allah ya shirar da mu. Wajadilhum billati hiya ahsan. In za ka jayayya, ijayayya da su jayayya wadda ita an mafi kyawu, ita ce mai kyau, kyautatatta. Wani in kai makabala da shi, wala ka ƙara taimaka mai rin watsa ƙarya ta da ɓanna ta. Amma bari sai ya zo ba sai ka dahe shi. Ko hilin kokowa, ga 'yan kokowa, amma babu wanda ya san makamar kokowa, bancin wanda juna mi yi. Amma ga hilin kokowa, ga 'yan kokowa, ga wanda ya san makamar kokowa, yanzu kokowa na karewa, don yanzu ana buge guda a wace, kowa a yi kuwa a wace, ko ba gane ba? Amma idan aka zo ga hilin kokowa, ga 'yan kokowa, waɗanda ba san kan kokowa ba, na raja sai a daɗe ana ta wahalar juna, maƙabala minti 5 sai a yi awa 3 ana yi ba a gama ba. Su wazu ga kawai maƙabala haka ɗaya za ana kawai a ta wahalar juna ne na ai kai wani ƙur'ani kai kawai zama guda sai Allah ya buge kan arna da Yahuda, sai sun gama shaɓar su, sai Allah ya jiwo aya guda sai duk su roce. Ina za Allah ya ce munafikai ya sabuna kullu sayhatin alaihi, sai sun ƙara mina yaƙin su ayi komi sai a buge su zama guda. Mutuna yanzu ɗan bala'i, ɗan jayayya, ɗan tanniya kan ƙin Allah ya kawo harshe ka. Ya san gaskiya bai sani da gangan yake yi don ya ɓanna mutane rai. Sai ka bari sai ya gama shiɓa ta sai ka buge shi kawai. A saurari wancan, a saurari wanga, Allah shi an mai hukunci. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya ce wala tujadilu Ahlul kitabi illa billati hiya ahsan. In za ka jayayya da Ahlul kitabi, kakkai ba kowace ba, domin wata in kai za ka ƙara watsa ɓannar suna, ka taimaka musu. Wanda bai san ɓannar bayani ya sani kuma riƙa zai, don shi wani ɓannar ya kasu. Shi maɓannaci in ya ji ɓanna da gyara, shi ɓannar ya kasu ba gyaran ba. Wa qala subhanahu, Allah madauki ya ce wala tuj'a, mun ƙare wannan. Man hum ahlul kitab? Karatu mu shine suwa ne ahlul kitab? Humul yahudu wan nasara, sunu Yahuda da nasara. Wa hum kuffarun, kafirai ne fa. Wa ma zalika da yaqulu Allah subhanahu, Allah yana cewa akan su wala tujadilu Ahlul kitabi illa billati hiya ahsan. Kakkai jayayya, kakkai muqabala da Ahlul kitabi sai abin da ya zan shine mahi kyau. Ya nuna muqabala akwai wanda ba ta da kyau. Da sai aka zo aka yi amfani da ismu tafdil, aka ce ahsan. Idan ka duba ya zo akan haruffa guda huɗu, ya zo ruba'i, ahsan, afdal. Don haka kakkai jayayya da su sai ya nuna jayayya akwai wadda ba ta da kyau. To jayayya wadda aka yi mai kyau don tabbatar da gaskiya a roshe ƙarya, ita an mai kyau. Amma jayayya wadda za ta taimaka ma maɓannaci ya ƙara watsa ɓanna ta, wannan ba ta da kyau.
Allah ya ce illal ladina zalamu minhum, sanadai face azzalumai daga cikinsu, wallahi su in za a jaya da su, wala ba a sanu ga ayyu abin da mutane ba. Azzalumi ba a ja da shi a hasan misa. Wal ma'ana anna man zalama minhum, duk wanda ya zalunci daga cikin su, ya sani da gangan ya take, wa ta'adda, yayi ta'addanci, wa asa al kalama, yayi mugunyan magana, fa innahu, shi kan wannan, yuntaqilu ma'ahu ila ilaj al-akhirah, za a tashi daga ahsan, don ahsanu bai mai wale ahsanu bai mai ahsanu bai, dole sai ai wanda ba ahsanu ba sannan kai mai.